Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Yau insha Allah za mu gabatar da tutorial yadda za ka tura wa kanka da kanka saƙo ta hanyar amfani da WhatsApp, kamar yadda muka fidda samfurin kalan bidiyon ko muka fidda hoton shi a farkon wannan bidiyo. So kafin mu je ga gabatar da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku cewa akwai Facebook page mu na Facebook mai suna da Arewa Teach kamar yadda kuke gani a nan. Za ku iya searching ko bibiyarsa a Facebook, wanda ta nan za ka iya tura mana da saƙon tambaya, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu amsa ma tambayanka matuƙar Allah ya nufa muna da ilimi ko sani a kanta. So bayan nan muna ƙara sanar da ku da a taɓa alamar subscribe da comment wa abin da ba a fahimta ba, sannan a taɓa like domin a ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial ɗin. Yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. A cikin wannan bidiyo mun faɗi cewa za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka tura kanka da kanka saƙo. So wani zai ga abin kamar bai da ma'ana ko na makamancin haka. Eh, gaskiya ne. So amma kuma duk ƙanƙantar ilimi ko kuma koya ilimi yake, sanin sa yana da amfani, saboda baka san ta ina wani ilimin zai amfane ka ba. So mu dai za mu koya ne kawai don nishaɗi da kuma wani a makamancin haka. Saboda haka ga wanda suke ganin cewa kamar bai da amfani ko wani a makamancin haka, so ilimi ne, ilimi kuma ba za a ce wai ilimi ba shi da amfani ba, ko da ilimin sata. To yanzu dai bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial ɗin. Da farko abin da ake buƙata shine ya kasance ka samu wani waje, misali ko cikin message na wayanka ko wani waje haka, sai ka zo ka rubuta abin da za mu rubuta yanzu a nan wajen. Ka rubuta H kamar yadda zan rubuta hakan nan, sai ka rubuta TT guda biyu, sai ka rubuta P, sai ka rubuta S kamar yadda na rubuta. So daga nan sai ka taɓa symbols ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Bayan ka rubuta ta, sai ka sa slash slash ko wannan sanda guda biyun, sai ka rubuta shi. So bayan ka rubuta wannan, sai ka zo sai ka rubuta, sai ka taɓa wannan W, sai ka rubuta A kamar yadda na taɓa, sai ka rubuta dot. So bayan ka rubuta wannan, sai ka rubuta M, sai ka rubuta E kamar yadda na yi hakan nan. Daga nan sai ka ƙara taɓa nan wajen, sai ka taɓa wannan sandan ko ka taɓa slash. Bayan ka shigar da nan, so daga nan abin da ya rage ka yi shine za ka zo ka shigar da number wayan da kake yin WhatsApp da ita, wato number wayan ka wanda ka ƙirƙiri WhatsApp da ita, za ka zo ka shigar da ita. So wajen shigar da wannan number sai ka yi amfani da plus kamar yadda yake, wato country code kenan, +23 kamar 4 kamar yadda yake na Najeriya, sai ka shigar da number naka. In ka zo nan, ba za ka sa ziron farko ba, za ka tsallake shi. Misali in 080 ne, to ya ka cire ziron farko, ya ka sa 8, sai ka sa 0. So number na ya fara da 081 ne, saboda haka zan sa 1, sai in sa 4 kamar yadda yake haka. So wannan shine number na. So bayan ka gama rubuta wannan abun, sai ka kwafe abun kamar haka. Misali sai ka yi copy ɗin shi. So ya ka zo ka shiga Opera ko wani waje ko Facebook, duk inda kake so. Yanzu misali in kana so kamar ka tura wani ne ma, misali ina WhatsApp da wannan number, kana tura ma direct zai yi kamar yayi adding ɗinka ne, ba sai ya je ya shigar da number sa ba. So yanzu bari mu je mu shiga Opera sai mu gwada, ko kuma mu tura wani ta WhatsApp, Facebook, sai mu ga ya yanayin yadda a cikin sa yake. So daga saman nan sai mu selecting, sai mu zo mu zaɓi wanda misali za mu turawa a number. Yanzu bari in gwada sa number wannan, bari in gwada tura mushi. So daga nan wannan abun da na kwafo zan zo na yi pasting ɗin shi a nan wajen, wanda na pasting ɗin shi ne yake nuna cewa kamar na tura mushi number na ne wanda zai yi adding ɗina a WhatsApp, ba sai ya je ya shigar da ita a WhatsApp ɗin shi ba, kawai yana hawa direct za ta kai shi kan contact ɗina. So yanzu na sanda shi na tura masa, so ni ma zan iya amfani da ita wajen tura kai na saƙo kamar yadda muka faɗa a farkon tutorial ɗin. Saboda haka yanzu ina taɓa wannan number, assume kamar na taɓa kaina ne ko kuma na yi adding ɗin kaina a cikin friends ɗina. Saboda haka yanzu yanda ake nuna mun shine shi mai wannan number ko kuma number nawa tana online, sannan zan iya tura saƙo take kuma ya shigo cikin wayan nawa. So ta wannan hanyar ne zaka iya tura kanka da kanka saƙo kamar yadda kuke gani. Kuma zaka iya amfani da wannan hanyar wajen tura wani misali contact ɗinka ba tare da ya shigar da nambobinka a cikin wayarsa ba. Wato zaka iya sauƙaƙa masa Ta wajen tura mushi wannan abun. So ina ga anan za mu dakata a wannan tutorial, sai kuma mu haɗu a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa a kowane lokaci. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, a taɓa alamar like. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya mana tambaya a Facebook page mu. Sai mu haɗu a wani tutorial ɗin.